Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin sabon labarinmu wanda za mu fara gabatar muku da shi mai suna Yarda Ce Sila, wanda marubuciya Hassana Sulaiman Ismail ta rubuta muku shi. Wanda zai dinga zuwar muku daga Mama Al'amin TV. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. Da fatan zai faɗakar da ku kuma ya nishaɗantar da ku. A wasu lokutan rayuwa dangin rai. Bari mu ɗan yi tsokaci game da wannan labarin. A wasu lokutan rayuwa dangin rai na farawa ne da rubutacciyar ƙaddarar da Ubangiji ya rubuta masa, mai kyau ko akasinta. Tauraruwar ƙaddara kan iya gindayawa ta fannin farin ciki ko akasinsa. Takan yi adabo da tauraruwar nasara ta zamo kawalwalniyar juyayin juya sauyi cike da ambaliyar ciwon rai. A wani lokacin kuma takan yi ninƙaya ta zamo zinariya, sai dai kash a nan ta zamo tauraruwa mai wutsiya. Ga rayuwar 'yan matan guda biyu masu ɗauke da ƙaddarori daban-daban, Shukuriya da Falmata matasan 'yan mata ne masu ƙarancin shekaru, waɗanda suka samu kansu cikin wahalar rayuwa mai rikitarwa. Hakan ya faru ne sakamakon ibtila'in ta'addancin da ya faɗa wa jiharsu. An samu asarar rayuka da dama, hakan ya sa suka yi hijira daga jiharsu zuwa wata nahiyar daban. Sai dai kash, sun faɗa nahiya mai cike da kwazazzabai. Baya ga tarin ƙayoyin da suka tattaka waɗanda suka gurguntar da tafiyarsu. Sun samu kansu cike da ƙalubalen rayuwa inda suka zamo tamkar ba jinsin rauni ba. Tabbas sun ga son rai wurin dangin rai a yayin da suka riski kansu a wurin da mutuncin mace ya zamto abin sayarwa. Sun fidda rai da rayuwar 'yanci, sun rungumi zama a wajen da mace ba ta da wata darajar da ta wuce ba ni gishiri na baka manda. Kwatsam Allah ya kawo wani dattijo ɗaya tamkar da goma, wato Kanal Ahmad Muhammad Bama, wanda ya so zama tsani ga farin cikin rayuwarsu kasancewarsa mutum mai kishin ƙabilarsa. Sai dai kash, sakamakon giftawar da tauraruwar rashin nasara mai ɗauke da matsala ta ɗauko wani akasi ta dire, inda ta saka shi ya zama wata sabuwar sila na wargaza jin daɗin da yake yi musu hasashen samu a rayuwa. Ko da yake taimakon su Shukuriya ya je yi, amma shigowarsu cikin rayuwarsa ya haifar musu matsaloli da dama, ciki har da suɓucewar ƙima da darajarsa duk da tarin ƙima da ƙaunar da ahalinsa suke yi masa. Kafin daga bisani a samu shigowar sabuwar nakasar da ta ratso cikin ƙayyadajjen farin cikin da yake murna ya samar musu. Salon tafiyar hawainiyar ƙaddara ya ci gaba da juya rayuwarsu har matakin ni'yasu. Duk hakan ya faru ne silar gudan jininsa Barista Saif Ahmad Muhammad Bama da Falmata da kuma amininsa Mejo Tanimu tare da haɗin kan wasu tsiraru cikin masu son ganin bayansa. Ku biyo ni ku kasance da ni, zan buɗe muku komai daki-daki. Shimfiɗa. Kallon da yake sama da ƙasa tamkar mayunwacin zaki duk da dattin da tsamin da ke fita a jikinta. Bai hana shi gano wasu ɓoyayyun ma'adanai tattare da ita ba. A sanyaye ta juyo ganin yadda yake kallon ta. Ya faɗar mata da gaba domin ba yau ne karon farko da ya yi kicibis da masu irin wannan shu'umin kallon gare ta ba. Duk da a gaba ba sa ƙarewa lafiya da ire-irensu. Hakan ya dugunzuma hankalinta ya kuma tuna mata da shuɗaɗɗun lamura da dama, ciki kuwa har da Malam Lado mai shayi. Ɗauke kai tai tana tufka da warwara, jin ya kuma magana ta daure, tare da dakewa tana dubansa. Zauna mana, magana nake so mu yi. Sautinsa mai sanyi ya daki kunnuwanta ya kuma haifar mata da sauyin wasu gaɓɓai a jikinta. A sanyaye ta zauna, ya dube ta yana lasar leɓɓansa masu taushi ya sake watsa mata wani fitinannen kallo. Gaskiya Shukuriya, ke kyakkyawa ce. Bata tanka ba domin maganar tasa ba ta buƙatar hakan. Ba ta ganin tana da muhalli a gurinta. Mamakin kanta ma take da ta tsaya tana sauraron batun daga gare shi. Sai dai ta yi hamdala da ya zamo da zuciya take sauraron sa kuma aka yi sa'a tana tare da bafadan zuciyarta. Na yanke shawara ne da wannan wuyar da kike ci ki zo mu yi rayuwa mana. Ban fahimta ba. Ta ba shi amsa tana tsare shi da fuskar shanu.
Ke kamar ba 'yar hannu ba? Ina nufin ki zama yarinya ta, ma'ana mu yi mu'amala da juna tunda ke baki da kowa a garin nan. Zan tsaya miki ci da sha, sutura da komai ke har. Sai lokacin ta tanka, duk da dama ta fahimci karatun nasa irin na su Lado ne. Ai kuwa zuciyarta tamkar gidan biredi don zafi da ciwon rai, ta miƙe tamkar wata kububuwa tana huci. Kai malam. Ta furta da tsawa sannan ta ci gaba jikinta da muryarta ko ina rawa yake kamar mazari. Saboda ba ni da kowa ya baka lasisin neman lalata rayuwata? Wai me yasa da yawan ku ba ku da imani ne, ba kwa tunanin za ku haifa? Ka manta cewa zina bashi ce, duk wanda ya yi sai an yi mishi? Ka manta cewar haramci kake shirin aikatawa? Menene yasa ba za ka taimake ni ba matsayina na gajiyayya mai neman agaji har sai ka nemi wani abu a jikina? Me yasa ba za ka duba yanayin da rayuwata take ciki ba? Ko dai ni ba 'yar jihar ku ce ba? Ko da ke dakata tsagera mara wayo kawai. Ana ga gabas kina ga yamma, ke har wata mace ce da zaki ɗaga min kai? Nawa ne irin ku 'yan hijirar da ke kawo kansu da ƙafafunsu? Dan ke an taimaka an taya ki shine zaki ɓata wa mutane rai? Kai dakata. Kai ne babban sakarai wawa da kai wanda son kansa ya rufe masa idanu. Ya manta haƙƙin Allah da abin da yake tare da shi. Bata rufe baki ba ya wuf ya rufe ƙofar shagon tana ciki. Ya ɗaga maƙullan yana nuna mata, na ga ƙaryar iskanci Shukuriya. Wallahi yau sai na mai da maitata a kanki. Na ga mai fitar da ke sai na kammala ƙudurina a kanki. Banza mara kunya. Allah shi ne zai fitar da ni. Ta faɗa da dakakkiyar zuciya, ƙirjinta na bugawa da sauri da sauri. Wata shu'umar dariya ya shiga yi yana tafa hannuwa tare da ɗaga gira irin na 'yan duniya. Duk wasu alamomin tsoro sun gama bayyana a zuciyarta, amma tsabar dakiya ta hana bayyanarsu ga fuskarta. Ta tabbatar ta shigo wani zuciyarta ta tafi wani kakkaifan tunani. Yanzu haka ita ma za ta rayu kwatankwacin yadda Falmata da Yakura da Yalfata da kuma Maman Rauda suke rabon 'yancinsu da sunan samun madafa. Wata zuciyar ta tuna mata, wai ma Shukuriya, me yayi saura na farin ciki a cikin rayuwarki da kike tunanin adana 'yanci bayan kin rasa kowa, uwa uba da kowa naki? Lokaci guda ta soma wani irin bahagon tunani, zuciyarta da gaɓɓan jikinta suka dinga amsar saƙon cike da buƙatuwa. Tunaninta ya shiga kai kawo cikin takaici, can lokaci ta soma yunƙurin amincewa buƙatarsa. Mafari da gudun da ta fito daga babbar makarantar 'yan mata ta gaba da firamare mai suna Fikira Academic kamar wata ƙaramar yarinya. Bakinta ya ƙi rufuwa don murna da farin ciki. Ta tare abin hawa kai tsaye ta bayyana masa wajen da zai kai ta, suka yi ciniki suka ɗauki hanya sai gida. Burinta ɗaya ne, abbanta ya ga sakamakonta don ya cika mata alƙawarinta na siyan laptop. Kasancewarta ta matsa wa Yaya Suleiman da aro, da zarar ya dawo gida to kuwa za ta ɗauka ta hau bincike. Ita ɗin akwai ta da ƙwaƙwar bincike, hakan ya sa ta san abubuwa da dama game da jiharta da kuma fannin karatunta da ma wasu abubuwan da suka fi ƙarfin shekarunta. Cikin zumuɗi ta biya mai abin hawan ta faɗa cikin gidan tana ƙwala kiran "Ummuna, Abbuna, ku zo ku gani." Suleiman da ke zaune duk ya gaji da zirga-zirgar makaranta ya dube ta ransa a ɓace cike da ginshirar da ta zamo masa al'ada kamar zai dake ta. Ke, ni ki min shiru ko na doke ki. A shagwaɓe ta taɓe fuska. Yanayinta kenan, komai za ta yi sai ta yi shagwaɓa. Da dama ɗauka suke yi sangarta ce kawai, ɗabi'ar ta ce a hakan. Ita kanta bata san tana yi ba. Kai fa haka kake, ka cika takura. Baka sani ba, wani daddaɗan labari zan baka. Kawo kunnuwanka, faka-faka da su kamar fankaso ɗin Umma na sallah. Duk cikin sigar wasa da barkwanci take maganar, hakan duk yana cikin nature, wato ɗabi'arta akwai ta da son barkwanci da wasa. Amma ga inda ta san ba za ta iya siya wa kanta raini da ƙasƙanci ba. Miƙewa ya yi kanta ta kwasa da gudu suka soma zagaye ɗakin tana dariya. Hakan ya bayyana haƙoranta a waje. A jejjere farare tas da su suna ta sheƙi. Kasa kama ta yi inda ka san ɗiyar mutan China. Wurin calikanci haka take dariya tana ƙarawa. Ɗan bakinta na furta sile silallen karas.
Abin kashewar yara. Tana yi tana gwalo da dariya tare da sake buga ƙafa irin na tsokana da tura ciwo a zuciya. Jamila da Jamilu a ɗaura musu aure da Malam Sule Dogo. Cikin shan mata ya cafke ta, ta saki ƙara. Ga tsoron tsiya ga kuma tsokana. Wa na kama? Cewa ta tana nuna alamun nadama. Haba yaya Ila. Amu angonsa. Dum wani sauti mai firgitarwa ya doki kunnuwansu. Wanda ya jaza masa sakinta, ita kuwa Shukuriya sakin ƙara ta ta ƙanƙame shi tana ihu. Sautin ya ci gaba da tashi cike da aman firgitarwa ga ma'abota sauraron ƙarar. Ababen fashewa kawai ke ratsa kunnuwansu. Sun shafe minti 4 a haka wata ƙarar ta sake tashi mai ƙarfin gaske. Sai ta ƙwace ta faɗa ɗaki da gudu ta shige ƙarƙashin gado tana ƙwala kiran Ummuna, Abbuna. Gaddafi da ke ɗaki ya fito da gudunsa daidai lokacin shi ma Suleiman ya faɗa ɗakin da yake mallakinsa. Ɓuya ya yi cikin banɗaki can ƙarƙashin bahon wanka daga ƙasa. Akwai wani ɗan sako ƙarami kamar dai yadda Shukuriya ta yi. Mutan gidan gaba ɗaya sun rikice, a guje mahaifansu suka fito. Kafin su yi wani yunƙuri, garada majiya ƙarfi kimanin mutum 10 sun shigo. Tare da yi musu ƙawanya, wato zagaye su daga inda suke, suna jiyo sautin iface-ifacen jama'ar da ke waje. Gaba ɗaya jikinsa rawa yake yi, Gaddafi cikin ci da zuciya furta, "Menene ya kawo ku? Me kuke nema?" Wani kakkaura baƙi cikinsu ya shaƙo mahaifiyarsu. A sukwane Gaddafi ya yi wata katantanwa ya doki ƙirjinsa ga mamakinsa ƙyam. Ya tsaya ko gezo sai ma dariyar mugunta da yake yi. A zuciya ya sake tahowa tamkar matashin ɓauna ya dumfare shi suka soma dambe. Sai gashi ya ɗaga shi ya damfara da ƙasa tare da bin shi ya murƙushe tamkar wani zaki a filin dawa. Wani ne ya sake yunƙurin tahowa ya ɗaga shi ya maka da ƙasa, sai gashi ya fasa masa baki. Su Shukuriya suka leƙo suna duban su, ba su yi mamaki ba kasancewar yayan nasu ƙarfi ne da shi kamar soja. Amma sun yaba jarumtarsa, sai da ya raunata mutum uku kafin daga bisani su samu nasarar damƙe shi suka ɗaɗɗaure shi. Babban cikinsu ya dubi sauran ya furta, "Wannan gwani ne, za mu je da shi, ku cika masa aiki." Take wani ƙarami a cikinsu ya watsa masa wani ruwa a fuska sai suka sake shi. Abin mamaki ko gezo bai yi ba, bai kuma yi wani yunƙuri ba, bare ya sake nuna jarumtarsa a karo na biyu. Babban ya sake cakumo Yakura mahaifiyarsu ta saki ƙara. Ya fyaɗa ta da ƙasa. Da ido ya yi wa yaran inkiya suka gane inda ya dosa. Nan suka hau faɗawa ɗakunan gidan suna bincike gidan gaba ɗayansu. Da sauri su Shukuriya suka koma maɓoyarsu suna ƙunshe bakunansu, ƙirjinsu banda dukan uku-uku babu abin da yake. Sosai suka shiga dudduba gidan amma ba su ga ko da ƙwaro ba, balle su Shukuriya. Dawowa suka yi tare da sanar masa abin da yake faruwa. Cikin tsantsar rashin imani a wurin ya kwance zariyar wandonsa. Ya nufi Yakura da iya ƙarfinsa. Ko a jikin Gaddafi sai ma bin su da idanu da yake yi. Cikin tashin hankali gwani ya yi kansa, amma kan ya ƙarasa sun caka mishi wuƙa a agara. Ya yanki jiki ya faɗi ƙasa tim. Suka hau ƙyalƙyala dariya, yana ji yana gani aka lalata iyalinsa a kan idonsa. Daga bisani suka yi mishi yankan rago suka fice. Bayan sun sawa gidan wuta suka tafi da Gaddafi da mahaifiyarsu. Duk abin da ke faruwa a kan idanun Shukuriya sai dai ta kasa ƙwaƙƙwaran motsi. Minti 5 da fitar su Shukuriya da Suleiman suka fito da gudunsu suka fito. Amma ganin gawar mahaifinsa a zube ya sa Suleiman sakin wata gigitacciyar ƙara. Ya binciki hannun Shukuriya da ta faɗa kan gawar tana tumami. Ƙwace hannunta ta ta nufi ma'ajiyar waya da gudu ta ɗauka ta danna kira. Aka ɗaga daga ɗayan ɓarin, wa ke magana? Cikin kuka da rawar murya ta furta, "Ofishin taimakon gaggawa, ku taimaka mana. Wasu 'yan ta'adda ne suka shigo sun kashe mana mahaifi, sun tafi da yayanmu da mahaifiyarmu. Eh, titin Askira layin Bama." Wata wawar fincika Suleiman ya mata sakamakon wutar da ta kama ganga-ganga. Ta saki wayar suka nufi ƙofar fita gadan-gadan, gaba ɗaya wuta ta mamaye ƙofar fitowar. Haka suka ratsa ta ƙofar baya wadda ta kasance ƙofar sirri suka fice daga gidan. Garin shiru babu hayaniya sai ƙauri da balbalin wuta da yake ci ta ko'ina, sai kuma kukan yara ƙanana. Wanda da dama ba su wuce goyo ba. Suleiman ya ji hannunta saboda motsin da suka ji. Kwanciya suka yi cikin gawarwaki tamkar matattu.
Suka ɗauke numfashi.
Suna ji suna wucewa suna taka su da takalma masu katako a ƙasansu, amma babu wanda ya gigin motsawa a cikinsu. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ci gaba da kasancewa tare da ni, Mama Al'amin.